Wallahi tallahi ina faɗa muku, wannan malaman na sufaye suna ribatar ku muridai da kuke son Allah da gaske, kuke son manzon Allah da gaske, amma su sun san su ba da gaske suke ba. Amma sun baza tarko na son Allah da son manzon Allah don ku ci gaba da girmama su da dangin gidansu. A abu ne wanda take a sarari, kowa ya san yadda garin nan ya taso. Ka faɗa mun wani malami wanda ya naɗa wani wanda yake ba ɗansa ba. Kana tare da shehi tun kana yaro ƙarami, ka yi ta masa hidima. Yi yau aure a gaban ka, ƙone yan ɗaukan amarya ko yan wa amarya wanke wanke. Ta haifi yaron a gaban ka, ka rinka ɗaukan shi yana maka tumbuɗi, yana maka fitsari, yana maka kashi. A ranar da duk wannan yaron ya girma ya yi wayo, in fa za ka ga yadda shi sai ka cire takalmi ko baka isa ka yi hannu da shi ba. Kuma kai da ka daɗe kake kwankwadar ilimin a wajen mahaifinsa, yanzu baka cancanta baka gaji mahaifinsa, sai shi wannan ɗan shehin da ya tashi baya karatu shine zai gaji mahaifin, kai kuma ka zanto mabiyi. Ma'ana kai za ka rayu ne tsawon rayuwarka gaba ɗaya a muridi, tun daga ka fara muridanci har ka mutu kana muridi, ba ranar da za ka ci gaba ka zama shehi. Su kuma ana haihuwarsu ne suna shehuna ma. Dan Allah wannan adalci ne? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wane ne ya zama halifansa na farko? Ɗansa ne? Ɗan ƙaninsa ne? Ɗan wansa ne? Ɗan yarsa ko ɗan ƙanwarsa? Da tsakanin Ali bin Abi Talib da Abubakar Siddiq, wa ya fi kusanci da manzon Allah? Amma manzon Allah bai naɗa Aliyu ba. Sahabbai ma ba su naɗa Aliyu ba. Sai suka fahimta a cikin maganganun manzon Allah ɗin Abubakar ya kamata ya zama halifa. Dan da kanshi annabi cikin hadisin Bukhari da wanda Jubair ibn Mut'im ya ruwaito, wata mace ta zo wajensa ya ba ta lokaci ki sada ki sake dawowa lokaci kaza. Sai ta ce idan na dawo baka nan, tana nufin idan na dawo ka mutu fa. Sai ce idan baki same ni baki je wurin Abubakar. Kuma ga kofofi da sahabbai suke da shi a jikin masallacin Annabi, duk wanda yake maƙwabtaka da masallaci sai ya burma ƙofa. A madadin ya fito daga gida ya shigo masallaci ta ƙofa, sai ya buɗe ƙofar daidai gidansa sai ya shigo masallaci. Sai manzon Allah ce suddu kulla khawqatin fil masjid illa khawqata Abi Bakr. Dukkan wata ƙofa da ta shigo masallaci a toshe ta sai ta Abubakar a ƙyale ta. Suka ce wannan izina ne na shine zai zama halifa bayan manzon Allah, dan yana da bukatan kenan shiga da fita cikin masallaci ya karɓi mutane ya yi musu wa'azi ko wani abu ya kuma shiga gida ya sake fitowa. Da haka aka ce a toshe.